Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani ƙayataccen lacca wanda Maulanmu Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wato limamin Najeriya, ya gabatar mai taken haƙƙin maƙotaka a mahangar Musulunci. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a daure a tsaya a natsu a ji wannan bayanai da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya gabatar tare da ragowar zaratan malamai da suke tare da shi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Profesa da sauran manyan malamai da suke tare da shi don a ji wannan karatu. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haka Allah zai ta ƙara mana. Jama'a, alhamdulillah. Ba za a tsawaita ba. Muna yi ma Prof maraba da wannan babban ziyara, lillahi ilallahi wa rasuli. Muna mushi maraba da zuwa wannan zawiya mai albarka da shi da jama'unsa, mukarrabansa, ga babanmu da sauran malamai da sauran mukaddamai na zawuyan Dirmu 1, Dirmu 2, Dirmu 3 gabaki ɗaya, da sauran ƴan uwa da limamai da ladanai da sauran ƴan uwanmu gaba ɗaya, muna muku maraba da zuwa. Ba zan tsawaita ba, tare za mu miƙa abin magana zuwa wajen shehi don ya shayar da mu abin da ya kawo shi. Once again, muna maraba da zuwan Prof. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya.
ولا إله إلا الله، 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 ولا إله إلا الله. محمد رسول الله عليه السلام.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا للصبر والمصابرة والمرابطة والتقوى لنكون من المفلحين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله قائد الغرة والتهجيل المذكور في التوراة ومن أنزل عليه وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddari kasancewarmu ƙarƙashin wannan karauka ta musamman ta jagorancin Ƙafilatul Mahabba, ƙarƙashin jagoranta na ƙasa, mu'assisinta, wanda shine maulanmu Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda gashi nan muna tare da shi a wannan fage. Alhamdulillah, wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba da ya assasa, tafiya ce da take wato sadar da zumunta, take bin sawayen magabata, ina suka aje wani abu an daɗe ba a kula da shi ba, su biyo su gani yaya tafiyar take. Wannan harka tamu ta tafiyar ɗariƙar Tijaniya da faida Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tafiya ce da aka assasa ta ƙarƙashin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar wannan bibiyar sawu, a daɗa kama hannayen mutane, a ɗora digadigansu akan tsarin tafiya ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar yadda magabata suka koyar, ba tare da an saki layi wani abu ya faru ba. To alhamdulillah, mawdu'ai da dama aka ɗauka ana ta tafiyowa har kawo yanzu. An ɗauki mawdu'in da a daidai wannan zangon Qafilatul Mahabba take ta yawon ganin cewa al'umma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sun muhimmanta wannan maudu'i, sun yi aiki da shi, wanda idan aka yi hakan, to duk abin da ake ganin an rasa shi a dalilin wannan aiki da wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala yana ya dawo mana da abin da muka rasa. Wannan maudu'i shine wato haƙƙin maƙotaka. Wai shin mun manta ne da yadda magabatanmu suke a da? Irin yadda magabata suka rayu? To ko kusa tafiyar da suka rayu a kanta da irin rayuwar da suka rayu bata saba da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Kar mu zo mu tsinci wani sabon abu wai dan an fito bariki ko dan an shigo nema, sai a ce kuma an manta da tafiyar da aka ɗora mu a kanta, wacce ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wane ne maƙoci? Daga ina maƙotaka ta fara? A ina za ta tike in ana lissafin maƙota? Haƙƙi mafi girma cikin haƙƙin maƙotaka zuwa mabi da shi zuwa ɗan ƙaramin, wanda shine kiyayewa cutarwa daga wajenka ya shafi maƙocinka misali. Har za mu ji shugaba sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin wannan gaɓar yana cewa wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Lallai bai imani ba, lallai wallahi bai imani ba, lallai wallahi bai imani ba. Wane ne shi? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqu, wanda maƙocinsa baya aminta daga cutarwar shi. Maƙocinsa ma yana tsoron sharrinsa. Da an cewa ne ce kai kai kai, raba ni da aikin wane, ba na son shiga huruminsa saboda yana da kuma maƙocinsa. To duk a irin wannan, ko kuma ɓangaren cewa ka iya bakin ƙoƙarinka ka jurewa duk abin da zai fito daga wajensa na cutarwa, wanda shine mataki na biyu. Ta yaya za mu kalli wannan? Mu kalla cikin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda aka samu maƙocinsa ne yake zuba bola da ƙayoyi a hanyarsa ta zuwa masallaci, amma kuma ya yi rashin lafiya, ya shiga wani hali na rashin lafiya, har baya iya kawowa wannan daudar da yake zuba a hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya tambayi sahabbai ina labarin wane, aka ce baya da lafiya. Manzon Allah ya ce maƙocina ba shi da lafiya, maƙocina ba shi da lafiya, ba ku gaya mini ba. Manzon Allah ya ce ku tashi mu je mu ziyarce shi. Aka tashi aka je aka duba shi wannan maƙocin wanda ba musulmi ba ne, kuma cutar da ma'aiki yake yi, amma tattare da haka manzon Allah ya ambace shi maƙoci saboda tahammuli da ɗaukar aziya ta maƙoci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya duba shi, yake cewa wannan dauɗace, wannan abin da ake zubawa ne ba a gani ba, ake tambaya ina labarin wannan mutumin ko mai zuba wannan abin, aka ce ba shi da lafiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa na ce maƙoci na ba shi da lafiya, ba ku gaya mini ba mu zo mu duba shi, don haka muka zo mu duba ka. Ya ce ya Rasulallahi, wannan halinka ne ko addininka ne haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai addinin namu ne haka. Ya ce to miƙo hannunka in musulunta. Kaga wannan karatun ya kamata mu koya cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu ɗabbaka akan wannan zama ta zamantakewa tsakanin maƙoci da maƙoci. Zuwa ga abu mafi girma, kyautata wa shi maƙocin akan kansa. Saboda shi maƙoci, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, mala'ika Jibrilu bai gushe ba, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu yurisuhu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min nasiha, yana min wasiya da maƙoci, yana min wasiya da maƙoci, har sai da na zaci cewa wata ran dai idan ya zo zai ce maƙoci zai iya gadon maƙocinsa. Kun ji girman wannan lamari. Manzon Allah ya mana hadisi, la yu'minu ahadukum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, ya ba da gaskiya da ranar tashin alkiyama, to lalle ya girmama maƙocinsa. Wannan ita ce karantarwa ta addinin Musulunci. Abubuwa da yawa cikin wannan karatu, wannan wata shimfiɗa ce. Alhamdulillah, muna tare da jagorar tafiyar, wanda shine maulanmu Maulana Doktor. Za mu miƙa masa abun magana ya jawo kunnenmu, ya mana tsokaci cikin wannan maudu'i mai faɗin gaske. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Jama'a na nesa a matso kusa, na kusa a saurara, a karkaɗa kunne, a ji abin da insha Allahu zukata za ta ji daɗi da shi, hankali zai samu nutsuwa cikin wannan maudu'i. Amma abin da nake kiran mu da shi, da ni da ku baki ɗaya, shine idan kunnen mu ya ji abin da aka karantar da mu, to lallai mu yi ƙoƙari mu sanya shi cikin rayuwar mu, mu yi aiki da shi. Allah ya taimake mu. Maulana.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni, jagorori, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, dukkan abin da za a faɗi a malam ya riga ya ƙaddamar, ba wani abu ƙari akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma maudu'in da ya faɗa wanda yake maudu'i ne, wato shi kowane abu yana muhimmanci ne gwargwadon buƙatuwan al'umma zuwa ga abin. Zai yi ka ɗauka ashana ba ya da muhimmanci, amma in dare ya yi aka nemi abinci dalilin shi sai a rasa, sai a kwana da yunwa. Ko? Wato ƙaramin abu da kake ganin shi ba wani abu ba, amma idan ya zama shi aka fi rasawa, wato shi al'umma ta zama mu'attala daga shi, sai ka ga shi aka fi muhimmantawa. Yanzu ina sanitizer ku? Wa zai ciro min sanitizer shi daga aljihu? So lokacin COVID ya wuce, amma da shekara 2 da suka wuce ne, ko shekara 1 da rabi, da rabin wanda suke wajen nan za su ciro sanitizer daga aljihunsu. Yanzu wa yake ta sanitizer? Ba ta shi ake yi ba. To ma'ana, kar ka ji ana maudu'in haƙƙin maƙwabci kaza, ka ce kai da Allah waɗannan mu mun zaci za su zo su yi mana magana cikin su nitse da mu cikin su iyo da mu, su nutso da mu cikin mako alhadarat, su shayar da mu cikin sirrorin Allah subhanahu wa ta'ala, ko cikin zikiri, ko cikin ma'anonin zikiri, ko cikin ma'anonin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko cikin ma'anonin Shehu radiyallahu anhu, sai su zo su ce mana wai haƙƙin maƙwabci. To, a ƙila dalili biyu ne. Na farko, ka san mu, wato saboda son mu da, wato ina nufin mu gaba ɗaya ba ni ba, mu, saboda son mu da Allah, idan aka ce mana Allah na son abu sai mu nemi har mu wuce gona da iri cikin abin. Ba a wuce gona da iri cikin abin da Allah yake so. Wato abin da nake nufi, da muka ji an ce zikiri shine mafifici, muka ji an ce salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka riƙe zikiri, muka riƙe salati, har muka nemi mu manta da sauran abubuwan da suke kusantar da bawa da Allah koma bayan waɗannan. Shi kuma ginin addini yanda yake, ba wani abu guda ɗaya shi kaɗai Da zai gina al'umma. Dole al'umma tana buƙatar dukkan waɗannan abubuwan. Yanzu kamar jiki ne, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta mana a hadisin Bukhari da Muslim wanda Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaita, a mathalu al-muslimina ko al-mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Kwatankwacin mutane mu'minai kwatankwacin gangan jiki ne. Kana ganin gangan jikin nan, sai ka kwana ka wuni ma baka tuna kana da kunni ba in ba don ji ba, watan tsokan kunnin ka manta da shi ko? Amma da an ce wani allura ya tsokani kunnin, sai duk jiki zafin ya karaɗe shi. In ba a hankali ba, in aka tsananta ma cizon kunnin, sai zazzaɓi ya rufe jikin gaba ɗaya. Ko? Ma'ana babu wata gaba wacce ba ta da muhimmanci, amma ana sanin muhimmancin ta ne lokacin bukatanta. Kana ganin farcenka kamar bai da muhimmanci, dan dalilin susa bai taso ba ne. Ko? In dalilin susa ya taso, sai ka ga ba haƙori kake buƙata ba, ba baki kake buƙata ba, ba hanci ba, duk waɗannan sauran gaɓoɓin kake buƙata. Farcen dai da ka raina kake yankewa ka zubar, shi kake buƙata yau kuma. Ko? Shi ne zai maka amfani. Kuma ka san Balarabe ma ya ce maka ma hakka jildaka mithlu zafrika ko zufrika, ba abin da zai iya sosa maka fatar ka kaman farcen ka kai kanka. Saboda haka muhimmancin maƙoci abu ne wanda ga yanan kaman mai sauƙi, amma abu babba. Kuma abu na girma ne gwargwadon buƙatan al'umma da shi. Idan al'umma ta zama wannan abin tafi buƙata, sai ya zama bayan farillai ba abin da ya kai wannan muhimmanci. Bayan farilla. Kun taɓa tuna wai me yasa lokacin da wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene mafificin aiki, ya ce mashi ciyar da abinci da yaɗa aminci? Tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kun san me yasa ne? Saboda mutane na buƙatar abinci ne lokacin. Ko mutane na buƙatar aminci, ana tsoron juna, ba zaman lafiya. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaɗa aminci shine mafificin aiki. Ciyar da abinci shine mafificin aiki. To idan har mun gane wannan, a yanzu maƙoci haƙƙinsa lallai yana cikin abin da al'umma ke buƙatar a tuna mata. Yanzu maƙwabtanmu nawa ne a masallacin nan, maƙwabtan zawiyan nan, wanda yanzu ba su rabon da mu tuna 'ya'yansu a ƙauye, ko ƙila ma 'ya'yansu a cikin durumi, mu ce ga 'ya'yansu wane ba su, mu haɗa kuɗi, 'yarsa wance ta isa aure, mu haɗa mata kayan aure, ko ɗansa wane an kore shi makaranta, ko ba mu sanya maganan karatunsu ba, mu duba mu haɗa mu gaya za mu yi mu je mu ɗauki nauyin karatun, ko iyalinsa ba mu san wani hali suke ciki ba, mu haɗa yanda za mu yi mu tanaji abinci, mu haɗa mu kai ma iyalinsa su ci abinci. Bayan an yi uku an yi 40. Sau nawa muke haka? Mutum nawa ne suke tare da mu shekaran jiya, yau ba su tare da mu, mun rufe shafin su, ba mu binciken me kai ba makwabci ba, arrahim ɗin ma, watan ɗan ƙani da ɗan yaya, yanzu ba ta tasa ake yi ba. To kaga ko rayuwar nan tana buƙatan a koma a ƙara bitan.
Muna buƙatar mu koma mu ƙara koyo waɗannan abubuwan da muke ganin su kamar ƙananan abubuwa. Amma wallahi ba ƙanana ba ne. Yanzu nan an karanta mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hadisi ne na al-Imam Muslim ya ruwaita daga An-Nu'man ibn Bashir, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu man ya Rasulullah? A riwayar Muslim. A wani riwaya ya ce khaba wa khasira, man ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jarun la ya'manu jaruhu. A wani riwaya man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Manzo Allah ya ce wallahi ba za a kira shi mu'mini ba wanda maƙocinsa yake tsoron sharrinsa. To, wai yanzu kam in dai har da wani wanda yake wani sharri, ai dama makwabci ne ga makwabci. Ko ba haka ba? Domin ma'anar makwabcin, naji Malam Sulaiman yana maganan cewa gidajen makwabtaka, wannan ai zamanin da ne. Yanzu a zamanin globalization, zamanin global village, zamanin aulama, ai wanda kake chatting da shi a waya ma ko China yake makocinka ne. Tunda dai kana kwance a gadonka kana fira da shi daga ɗakinsa shi ma inda yake. Ko ba haka ba, ya dawo makoci ba? Wanda kuke haɗuwa a social media platform shi ma ya zama makwabci a wani ma'aunin. A wani ma'aunin shi ma makoci ne. To balle wanda yake kuma ga gida ga gida. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wata an same ta zakira, zakira mai yawan ibada, abida, zakira, zikirin nan wanda guda ɗayan, dan ka san da yawan mutane su ga, ah, to ga ibadan da in an yi ɗaya ma ya fi saman duniya da sama da ƙasa gaba ɗaya, to ai shikenan in na yi ko ban kula da makwabci ba, ladan wannan ibadan ya wadatar. To ba haka rabon lada yake ba. Shi lada yadda Allah yake ba da shi ba haka ba ne. Lada khanat ne. Mun san khanat ko? Watan gidaje ne. Kowane abu da gidansa. Kowane abu da gidansa. Idan mutum ya kyautata sallah sai ya wasa da azumi, to wannan azumin da ya wasa da shi sai ya ɓata masa sallansa. Ba za a ce sallan da ya yi ba ya rufe wajen azumin da bai yi ba. Sallan da ya yi ya rufe wajen azumin da bai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Akwai ibadu wanda yawan istighfari yana magance su, laifuffuka afwan, wanda yawan istighfari yana maganin su. Akwai laifuffuka wanda ba da yawan istighfari ake maganin su ba, da gyara su ake maganin su. Shine laifuffukan da suka shafi haƙƙin bayi. Ban ce istighfari baya warware su ba, baya wanke su ba, amma dai gyara su cikin maganin su cikin gyara su ne, kafaran su gyara su ne. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa lokacin da sahabi ya zubar da jinin mutumin da ya ce la ilaha illallah, ya ce manzan Allah ka nema min gafara, ka kula, ka nema min gafara. Muga girman neman gafaran manzan Allah. Neman gafaransa ɗaya za ta shigar da duk halittan Allah aljanna. Amma ya ce to ya zan yi da la ilaha illallah, ya zan yi da haƙƙinsa? Ma'ana akwai wani haƙƙi tsakanin bawa da bawa, gyara shi ake buƙatan kai. Saboda haka dan wai kai ka zama kana salati dubu kaza, kana ƙiyamun laili, kai alaramma ne kullum sai kai sauka, amma kana cutar da maƙocinka, to in ba a hankali ba za a ɗaura ka a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura matan nan, wacce aka zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ta nan hadisin Hakim a cikin Mustadrak wanda ya ce sahihun ala shartu shaykhaini, ga ta nan kullum sallah, kullum azumi, ba fashi, amma fa maƙotanta ba su ji da daɗi daga wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar wuta ce yanke.
Yanke. Ba zan tsawaita ba, na ma zan tashi yanzu saboda wani uzuri. Amma kafin in tashi ina da taliki biyu akan wannan maudu'in wanda Dr. Usama shine zai kaddamar da muhadara akai insha Allah. Dr. Usama Magaji Imam, wanda muna tare da shi. Sai dai ya cire hulawa zai gane shi. A makoci a nan ɗan uwa, karka ce fa da Allah ya shi ba aƙidan mu ɗaya ba, munkiri ne, ko ɗan kaza ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan kaza ne, ko kai ba ma musulmi ba ne, kai ba ma mai addini ba ne, pagan ne. To kowanne daga cikinsu yana cikin wannan haƙƙin. Shi maganar haƙƙin maƙoci ba ya da alaƙa da zawiyar ku ɗaya, ko aƙidar ku ɗaya, ko addinin ku ɗaya. Kawai maƙoci ne, maƙoci ne, yana da haƙƙi, dole a kula da wannan haƙƙin. Rashin kulawa da wannan haƙƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mai yi ɗan wuta ne. To shi kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ɗaya, to abin da ake nufi shine duk wani wanda ya zo ya sami kanshi akan wannan abin, to sai shi ma fa yana cikin haƙƙin wuta. Tunda ba jira kake kai ma sai an saukar da hadisi akan ka, shi ma sai an saukar, wancan ma sai an saukar ba. Kowa ya ɗauka haka ne. Saboda yan uwa, ni gaskiya kalan karatuna, na fi muhimmanta karatu a aikace akan karatu a faɗance. Na fi muhimmanta shi, na fi ganin ma'anarsa, na fi ganin shi abu mai ma'ana, abu mai amfani. Kuma wannan ne magabata suka wuce mu da shi. Wata rana wani sahabi yana gaya wa tabi'ai, tun ma tsakanin sahabbai kenan, ya ce wallahi ba wai yawan ilimi ne sahabbai suka fi ku, ba yawan karatu ba ne. Ya ce amma abin da suka fi ku da shi shine aiki da wanda suka sani, aiki da abin da suka sani. Yanzu ko mu a nan, in ka je garuruwanmu da ƙauyukanmu, za a ga malamin garin gaba ɗaya abin da ya iya ƙila iyakan shi risala ko Izziya. Amma in aka ce maka amana, aka ce maka sada zumunci, aka ce maka kula da haƙƙin maƙota, aka ce maka kula da baƙi, to ka gama karaɗa malaman zamani wanda suka je suka karɓo kwalaye a ƙasashen duniya mabambanta, ba za ka sami wanda ya kusa balle kama da shi ba. In aka ce maka gaskiya ko, to shine abin da ake nema yan uwa. Wannan sifofin ake buƙata su zama mun sauke su, sun zama mana ɗabi'u, ba kawai karantawa a baki ba. Don haka kafin in tashi ina roƙo da sunan wannan zawiya, tunda na ji an ce zawiyan Durumi 1, zawiyan Durumi 2, zawiyan Durumi 3. To ban san ko da sunan wace zawiya cikin Durumi, yanzu muna Durumi 1 ne? Masha Allah. To da sunan zawiyan Durumi 1, dan Allah kafin a tashi muhadaran nan a duba wani abu za a yi wanda zai amfani maƙota. Wani abu ne? Kaga da akwai wata al'ada, amma yanzu aka ga mutane sun fito, kuma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam har da shi ake. In an magana sauran sunnoni, Annabi yana salati kaza, kaza ka ce zan yi salati kaza. Amma an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake fitowa ake gyaran, ake aiwatar da bukatun unguwa. Ina muƙaddamai, ina malamai? Abin tausayi ne. A ban ce a nuna mun kowa ba. Abin tausayi ne a ce yanzu mun bar waɗannan sunnonin. Me yasa ba za mu yi wani tunani mu ware wani lokaci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, mu yi wata hidima, mu ma bar maganan kuɗi, hidima ta jiki. Yanzu za mu shigo nan da ƙyar muka shigo mota, sai ana ce mashi wani yana duba baya, wani yana duba gaba.
Shikenan, mu zo mu gyara culvert. Za mu ɗauki culverts guda uku, huɗu, biyar, za mu gyara. Gashi a Abuja dama damina ta kusa, ta fara sallama ma. A'a, ga drainage nan za mu share, kuma za mu mai da shi al'ada saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna da kuɗi da za su yi hidima da shi, wasu suna da sauran abubuwan da za su yi hidima da shi. To mu mu ɗawara wata rana sau ɗaya a wata 2 ko wata 3, mu haɗu ƙarƙashin zawiya, da sunan zawiya, ba wai matasan unguwa majiya ƙarfi ko kaza, a da sunan zawiya za a gyara hanyar ruwan unguwan nan tun daga farko har ƙarshe. In ma karatu ake a zawiya, shehi ya ce ranan ba za a yi karatu ba, an dakatar. Ranan karatun da za a yi kenan a aikace. Ko? Da sunan zawiya mu duba maƙotanmu wanda ba su duniya, ko gaisuwa ko recharge card a sa a kati, wanda suka bar duniya da muna tare, a kira danginsu da garuruwan da suke, a gaishe su, a ji halin da suke ciki. Ko wannan kawai in ba su zauna a nan, idan kuma Allah ya ba da iko, mai taro mai kwabo, a haɗa ɗan shadda ɗan atamfa a aika wa iyalin. Mu ware wata rana, ok, to wannan ranan ranan wannan hidiman ne. Mu sami wani abu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu muka aikata wannan, to ya zama da gaske a aikace muke aikata abin da muke karantawa. Amma idan ba haka ba, kawai za mu zo mu ji ne, shikenan mu tashi. To kuma wannan aikatawan gaskiya yana yuyuwa ne kaɗai da tsayawan jagorori. Mabiya da yawa daga cikinsu, rauninsu yana bin raunin jagorancinsu. Haka mun san kuma alhamdulillah in aka ce muƙaddami, to muna kyakkyawan fatan babu rauni a kusa da inda muƙaddami yake. Saboda muna roƙon a ba da haɗin kai ga jagororin wannan zawiya, ga jagorar wannan zawiya, a samar da wani abu wanda zai amfani unguwar, zai amfani mutanen unguwar, zai amfani maƙotan unguwar, ba tare da lura da bambancin aƙida ko addini ba. Ko menene addinin su, su amfana da wannan hidimar, mun yi masu dan Allah. Ba kuma wani abu wanda dan da yawa yanzu ana cewa kuɗi sai ka ga mutum ya fara cewa bai da shi, ko ya fara lissafi, ko yana tunanin shi. Na, doctor. Masha Allah. Wannan nan zawiyan ne? Alhamdulillahi rabbil alamin. To, wannan daga baya za a yi wasu Dr. Usama bayani, kuma in Allah ya da duk abin da ya kamata a kai. Amma na yi murna da wannan mu'assasa, mu'assasatu Ahbabi Rasulillah.
An riga an yi mata rijista a cooperative yanzu.
Ko ana so a kaddamar yau. Na gane.
Tare da wannan.
Masha Allah, masha Allah. To yanzu abin da za a yi, wani ne zai tashi. Ina shugaban zawiya? Muƙaddamin zawiya. Eh, to shine zai zo yi mana bayani ai ko? Na?
A wakilta mutum ɗaya mana ya bayani.
A sai dai kai ne muƙaddami?
Wannan ta zawiyar Durumi.
Oh, ba ta zawiyan Durumi 1 ba ne. Okay. Na gane. To duk da haka. To akramakallah, da izininka zawiyan Durumi 2 za su kaddamar da wani abu yanzu. An amince ko? To alhamdulillah, to bismillah.
A wannan taƙaice, wannan ƙungiya an samar da ita ne Duba da yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na zama kara zube. Maimakon haka, sai muka samar da wata ƙungiya ƙarƙashin matasan zawiyan Durumi, wadda za ta riƙa bibiyan matsalolin da muke ciki, kamar ne da shugaban mu yake bayani yanzu. Shi ne a taƙaice dai wannan ƙungiya abin da ta ƙunsa ke. Assalamu alaikum.
Bai zaci za a ce ya ƙaddamar ba, so bai shirya ba.
Mun shirya kawai, mun dai nemi Allah wannan shugaban mu ya sa mana albarka ne a cikin wannan ƙungiya.
To Allah ya sanya alkhairi. Allah Ubangiji ya yi albarka. Allah ya ba da nasara. To ba zan tsawaita magana a kai ba saboda dalili biyu. Na farko, Mu'assasatu Ahbabi Rasulillah, kun karya abin da Bature ke ce ma procedure. Abin da ya dace shine da za ku zo wannan zawiyan kuna so a ƙaddamar da wannan abin, sai ku bi ta hannun shugabannin wannan zawiyan, sai su su ƙaddamar a maimakon ku, ko su ce sun yi izini, ko su ce sun sani, ko sun yarda. Hakan ne kaɗai zai bar zukata ya zama akwai kyakkyawan fahimta. Amma soyayya ta sa kuka yi, ka san akwai laifin masoya, akwai laifin wanda ba masoya ba. To laifin ku, kuskuren ku a nan kuskure ne na masoya. A dalilin soyayya kuka yi, Allah Ubangiji ya ƙara soyayya, watan soyayyan ku da alkhairi da soyayyan ku da yaɗuwan alkhairin yasa kuka aikata. Saboda haka ina fata zawiyan Durumi 1 su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko su assasa abu makamancin wannan ko irin wannan. Allah Ubangiji ya taimaka kuma a haɗa kai a yi aiki tare. Shi aikin nan baya yawa, wato duk inda za ka je kamar gona ce mara iyaka, duk yanda za ka ɗiba sai ka bar ma wani. Aikin addini duk yanda za ka ɗiba sai ka bar wa wani. Saboda haka ku ci gaba da naku a inda kuke, zawiyan Durumi 1 su ma su ci gaba da nasu a inda suke. Dukkan ku ba za ku ƙarar da buƙatar al'umma ba. Muna da shehunnai wanda za a ga shehi ɗaya kamar Maulana Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa yarda. Mu'assasarsa tana da makarantu na Alƙur'ani kila sun kai 1000. Ban sani ba, amma dai na san kila sun kai 1000. Hizbur Rahim ta Gusau tana da makarantu na Alƙur'ani wanda Shehu Balarabe Jega asali ya assasa da izinin Shehu radiyallahu anhu. Tana da makarantu na Alƙur'ani sun dubbai. An ce akwai wanda in ba na manta ba ya ce mun sun kai wajen 3000, in ba na manta figures ɗin ba, ko su ma sun kai 1000 ɗin misali. Madinatul Ahbab ta Shehu ɗan Almajiri, wanda Shehu Haruna Rashid, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, ya faɗaɗa, tana da rassa sun fi 1000. Duka waɗannan makarantun har yanzu akwai buƙatan, a duk wannan ƙoƙarin da suka yi, to akwai buƙatan linkin sa 100 ko 1000. Ina fata an fahimta. Akwai buƙatar linkin wannan himman 100 ko 1000 har yanzu. Akwai wurare, don haka ba buƙatan gasa in ba na wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuna ba, in ba tanafus cikin alkhairi ba. Ga buƙatar nan ta al'umma, ka yi iyayen ka ka bari. Ina fatan mun fahimta. Saboda don Allah kada zawiyan Durumi 1 su ma su kasa a gwiwa su ai Durumi 2 sun riga sun yi wannan. Wallahi buƙatar tana da faɗi, buƙatun suna da yawa. Saboda haka don Allah a nan ma a assasa. Kuma maganan makaranta ɗin nan, don Allah kar a yi wasa da shi. Maganan makaranta, amanar ‘ya'yanmu a wuyanmu. Na tabbata kun sani a gwamnati ɗawainiyan da ke kanta ba zai batta ta iya waiwayo ƙila wasu communities ƙanana a cikin al'umma ba. Don haka me ya kamata mu yi? Mu yi wa kanmu, mu zama gatan kanmu ake cewa ko ne, mu yi wa kanmu gyaɗan dogo, mu haɗu mu da kanmu mu samar da abin da muke buƙata. Don Allah maganan makaranta ɗin nan, Kar mi ƙasa a gwiwa a kansa. Idan akwai wani wanda yake da gida da ya kusa gamawa, bai shirya tarewa ba, ya bayar su zama azuzuwa. Sannan kar ka ga kayi an yi makaranta karatun boko ake yi, kaga kaman wannan ba na Allah bane ko ba na addini bane. Da karatun boko da karatun addini duk suna zama na addini ne in an nufi Allah da su. Karatun Alƙur'ani sai ya kai mutum wuta. Karatun Alƙur'ani sai ya kai mutum wuta. Karatun likitanci ko kanikanci sai ya kai mutum aljanna. Ya danganta da wace niyya aka yi kuma ya aka yi amfani da abin da aka yi. Saboda kayan uwa, kowane ilimi al'umma na bukatansa. Mu yi makarantu da yaranmu za su sami karatun addini, za su sami karatun zamani gwargwadon ikonmu. Kar mu wasa da wannan a cikin communities ɗinmu, a gidajenmu. A'a, za mu sa ta ta kuɗi ne saboda mutane su muhimmanta, ba don muna son kuɗin ba. A'a, za mu sa ta kyauta ne saboda muna da mutane wanda suna shirye su ba da lokacinsu da ƙarfinsu da taimakonsu su ga ta tabbata. Duk dai a menene ake cewa, ahlu Makkata adra bi shu'abiha. Saboda haka, ko bi shi'abiha. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a ga an assasa makarantun nan. Kar a ce ai muna da makarantar malam wane, ba su yawa, ba su yawa. Don Allah a ƙara, a ƙara, musamman in muna da tsayayyar makaranta ta wani malami da ya shekara 10, 20 yana karantarwa a wannan community. To abin da ya dace, almajiransa da ya fitar, sai ya shirya wani tsari na musamman da su kuma almajiran zai riƙa taimakon su suna assasa nasu makarantun. Wannan muhimmi ne. Matasa wanda suka wuce shekarun zuwa makaranta su ɗauki karatu, ko saboda yanayin sana'ansu ana can ana neman tuwo. To don Allah, don Allah, a yi haƙuri da kallon ƙwallon nan, a yi haƙuri da social media, a yi haƙuri da kallon fim. Ko har yanzu ana kallon fim ko an bari? Ana yi har yanzu. Na san dai ƙwallo ana kallo. Don Allah, a cikin lokacin kallon ƙwallon nan da kallon fim ɗin nan, don Allah a ware wani lokaci na azuzuwan dare. Bayan sallan isha'i a sami aji da za a zauna idan yaƙi da jahilci ne. Ba wai na tabbatar duk wanda yake community ɗin nan, in ba zuhudunsa ta kai zuhudu ba, in ya ga 'yan Maitama ko Asokoro yana haɗe yawo. Na tabbata in ya ga mutum a Maitama ko Asokoro yana haɗe yawo. Ko ba haka ba? Akwai yanda ake yi a zauna a Maitaman nan da Asokoro. Akwai yanda aka yi suka sami kansu a nan. Mu shirya ‘ya'yanmu su zama su ne a wannan wuraren, zai yiwu. Idan mu ba mu je ba, ‘ya'yanmu za su je. Idan muka ba su tarbiyyar da ake buƙata domin a sami wannan. Karka ce ni ba ni da komai. Duk wanda kake ganin su a wannan wuraren, mafi yawansu iyayensu ba su kai ka ba ma a rufin asiri da samu. Amma kila iyayen sun tsaya sun dage, yaran kuma zamanin dai da bambanci da wannan zamanin. Akwai tausayin maƙota, akwai, amma har yanzu ba uzuri ba ne. Ka dage ka yi karatu. Karka ce ga yanayin da nake ciki, ni kawai nan Allah ya aje ni, kawai tunaninka ya tsaya yau ɗinka kaɗai ko gobenka kaɗai. Watan yau ɗinka kaɗai, me za ka samu yau in ka fita? Ka ci ka ƙarar, gobe ma ka samu ka ci ka ƙarar. To ba ka ganin ƙarfin zai ƙare? Saboda haka maimakon wannan, kai ma ka fara tunanin kuma zai yiwu, kar ku taɓa ɗauka ba zai yiwu ba. Ni ma yanzu daga yau, shekara na 27, amma an ce akwai wani abu Open University wanda ba sai an je kullum an yi karatu ba, ƙila Asabar da Lahadi ne kawai, ƙila ɗan lokaci lokaci ne. To shikenan, zan yi asusu daga yau. Ina samun naira, ai yanzu masu irin acaɓa suna samun kamar nawa a rana? Ku faɗa mun. 4,000. Zai iya aje 4,000, samun 4,000 a rana. To sai ya ce zan riƙa aje 1,000 every day cikin 4. Zan aje 1,000 kowace rana. Niyya na ina son Wata rana in gani ni ne director a FCDA da wannan niyan. Saboda haka zan fara aje 1,000 kullum da manufan nan da karka ce kana jira kana yawo da takardanka wajen wane ya taimake ka kai karatu, wane kaza. Kai za ka taimaki kanka. Ba dai kana da wannan ƙarfin ba, to shiga makaranta wadda za ake yin ta ba lokacin aiki ba, ka yi yaƙi da jahilci, kai ta yi har ka samu ka shiga kai irin abin da ake ce mai external ɗin nan, jarabawa ka yi, ka samu takardunka su yi kyau, ka shiga irin jami'o'in nan da ba sa buƙatan sai ka je kullum, sai kila weekend ake zuwa, ko kila ma sai sati bibbiyu ko fiye da haka. Kana gida ta waya kake yawan mafi yawan karatu. A haka sai ka tsinci kanka wata rana wai kai ma da irin wannan a bayan da irin wannan hular, wai kai ma mai digiri ne, ana bikin yaye ku. A haka wallahi sai kai mamaki abin da za ka zama wata rana. Cikin mutanen da muke da su yanzu haka, ba wai labari ba ne, yanzu haka cikin irin sanatoci, gwamnoni da muke da su yanzu haka, da manyan mutane, akwai mutanen da shekara 25, 30 da suka wuce dako suke yi ko yaran mota ne, akwai su. Amma me suka yi? Suna da determination, sun sa ransu, to wannan yanayin ba zan dawwama wannan yanayin, sai na canza. Saboda haka zan yi ƙoƙari daga wannan yanayin, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi in canza. Kai ma za ka iya. Su minahun rububiyya, duk mutane daidai Allah ya musu. Babban abin da yake damun, babban abin da muke rasawa a cikin al'ummanmu shine wanda zai nuna mana ya zamu. Babban abin da muka rasa kenan, wanda zai koya mana ya ce kaga yanda za ka yi, kaga yanda za ka yi, kaga yanda za ka yi. To sannan guidance, guidance ko a makaranta ba da wani abu wai guidance and counseling ba, to shi muka rasa. Sannan kuma mu ma muna da ci da zuci, ba mu ganin ko ina fiye da bakin hancinmu. Abin da za mu samu yau kawai shi ya dame mu. Ya za mu gina wannan tsarin yanda zai gyara mana gobe da jibi baya cikin lissafinmu. To dole sai mun gyara, 'yan uwa. Sannan yanzu ma zamani ya zo, in kana da ɗan ilimi kaɗan, akwai nau'o'in ilmummuka da ba sai ma an je an yi wannan formal education ɗin ba. Irin su software engineering ɗin nan da irin abubuwa wanda duka ilimi ne wanda yake buƙatan watan yawwa malam ya ce practical, watan ilmoma na zamani wanda koyo suke buƙata, a ƙaramin lokaci ake laƙantansu kuma a zama manyan mutane idan an kyautata. Za ka iya. Daga yadda kake mun murmushi ina ganin alaman kana jin cewa za ka iya. Wallahi za ka iya, za ka iya, za ka iya in Allah ya yarda. Don haka mu sama ranmu za mu yi, zai yoyo. Mu sama ranmu, mu irina, in na ce mu ina nufin irina, ba mu jin daɗi mu ga al'umman musulmi ana ta danne su a ƙasa, saboda shi kan shi ma damar, ita kanta damar ba masu da hannun karɓanta. Ita kanta damar ba hannun karɓanta. Yanzu in akan cancanta ne za a ce okay, to akwai abin da ba za ka faɗi a loudspeaker ba. Amma a taƙaice dai ‘yan uwa, don Allah mu zama mu'ahalai litanazzulin rahmat. Su kansu rahma, baka ji Shehu radiyallahu anhu abin da ya ce ba? Zan fassara mana wannan baitin kadai sai ya zama miskul khitam. Satati qariban faidatul khatmi hayyu bi tafrighi aghyarin fatahza bi mawdi'i. Wannan muhimmin magana ne. Yace faidan Shehu Tijjani tana nan zuwa kwanan nan, amma fa sai ku kun shirya karɓanta. Saboda haka ku wanke zukatanku daga wani Allah, Ku wanke zuciyanku, faida ba za ta zo ta wanke maku zukatanku daga wani Allah ba. Ita za ta zo ne idan ku kun samar mata da wajen sauka, sai ta zo ta sauka. Hayyu bi tafrigi a gyare. Ku shirya mata ta hanyar wanke mata kwanonin da za ta zuba. In ba haka ba, sai ya zama kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Sai wani kwanan ya zo sai ya sami shara, wani kwanan ya zo, wani ruwan sai ya zo ya sami wani kwanan ya cika da ƙanzo, wani kwanan ya cika da datti, wani kwanan kuma in ya zuba ruwa ne ya zo daga sama, gashi kyauta daga Allah, amma gwargwadon bokitanmu da muka tara, gwargwadon tsaftan bokitai da girmansu, gwargwadon nagartar ruwa da yawan shi da kowannenmu zai iya tara. Gwargwadon tsaftan bokitai da girmansu. An fahimce ni? Idan ka je ruwan sama ya sauka, sai ka je ka sami wani kwanan ka, kila ka ɗauko shi daga bokitin ka, ka ɗauko shi daga cikin kwata, ka tara. To wannan ruwan in baka hankali sai dai kai flushing da shi. Gashi ruwan sama ne, amma bai da amfani, sai dai kai gini da shi, ka je kai ya ke cewa irin a juya bulo ɗin nan, juya ƙasa, kwaɓi, ko sai dai kai kwaɓan ƙasa da shi. Amma wanda ya wanke kwanan safa ko ya wanke bokitinsa, ya ɗauraye, ya zo ya tara, sai ya shaye girki. Haka ne? Amma kyautar ɗaya ne. Menene bambanci? Shirin da aka yi don karɓan kyautar. Saboda duk yanda alkhairi zai zo. Shi yasa za a ga yanzu mutane su ta zagin shugabanni, su ta zagin shugabanni. Gwamna ba yi da kirki, shugaban ƙasa ba yi da kirki. Kai ne ainihin mara kirkin. Wallahi, kai ne ainihin mara kirkin. Kai ne baka shirya ma kanka yanda zaka amfana da abin da ya zo maka da shi ba. Ina fata an fahimta. Ba kuma na zo don in kare wani gwamna ko shugaban ƙasa ba ne. Amma ina faɗa mana gaskiya ne. Shi kullum ka ɗauka duk wata matsala da ka gani ka sami kanka a ciki, kai ne dalili. Kai ne dalili. Duk wani abin da ka rasa, kai ne dalili. To wannan ne kaɗai za ka ɗauka sai ka iya tsallake wannan matsalan zuwa gaba, zuwa alkhairi. Amma daga lokacin da kai fara jin cewa wane ya ja mun, ko jan mun aka yi, ko ba laifi na ba ne, to daga lokacin da ka shirya shantakewa kenan, shantakewa na har abada. A yi haƙuri na tsawaita, a'a ba a gama ba. Za ka yi majalisi, Dr. Usama zai majalisi, shine mai majalisin. Ni dai dama majalisi na a tafiyan kafila a irin wannan maganganun. Kuma ina fatan an tsinci wani abu. In ana son karatu, muna da halaka na Muwatta da halaka na Bukhari da wasu halakat. A can muna karatu na littafi da maganganun malamai. Amma a nan a kafila to muna wani karatu ne daban. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma shine, na ji daɗin wannan kiɗan, zai hana a ji mu sosai, sai in bayani da kyau. Almihanu fi tayyi halminahu. Ko wani hani ga Allah baiwa ne. Ko sai kila wanda kai ba ka damu sai ya ji ka ba, sai ya shagala da wani abu daban, sai ka faɗi sakonka. Don haka yan uwa, don Allah a dage, a tashi tsaye, a canza yanayi. Mai yuyuwan canzawa ne, amma da miƙewanmu. Zai yuyu ne kaɗai idan muka canza kuma muka dage, muka dage, muka tsaya, muka tsayu akan wannan canjin, sai muga canji. Amma idan muka ci gaba, to haka za mu ci gaba da koma baya, muna zargin wasu a laifinmu, muna ganin wasu sun danne mu, alhali ba wanda ya danne ka sai wahaminka da khayal ɗinka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma kafin tashi zan kaddamar da Dr. Usama Magaji Imam, wanda shi zai yi muhadara, kuma ina roƙon don Allah, don Allah, saboda girmama masallaci da girmama mai muhadara, don Allah kowa ya zauna inda yake. Don Allah, ba sai an raka ni ba, ba sai mun gaisa ba, ba sai mun yi hoto ba. Don Allah a saurari muhadaran, a zauna inda ake, a ci gaba da muhadara. Za mu fita mu biyu ko mu uku za mu silala. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Darura ce ta ca sai na tashi, amma na tabbatar duk abin da na faɗa to sai kun ce sharan fage na yi idan Dr. Usama ya hau. Allah ya saka da alkhairi.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari gwalagwalan ma'anoni daga bakin jagoranmu kuma madogaranmu wanda muka danka masa amanan addininmu. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda jawabi ya gabata, babu abin da za a ƙara a kai. Gaskiyar magana, sai dai a ɗauki abin da Maulana ya faɗa a ƙara buɗa shi kawai. In ana magana akan haƙƙi na maƙoci, kamar yadda karatu ya saba, wane ne maƙoci? Da ana faɗan maƙoci na kusa da kai, a ba komai, ana faɗan maƙoci na kusa da gida 40 dama, gida 40 hagu, gida 40 gaba, gida 40 baya. To yanzu duk inda mutum yake yana da maƙocinsa. Duk inda mutum ya samu kansa yana da maƙoci. Ba kurum a gida ne maƙotaka take ba. Akwai maƙoci na wurin aiki, akwai na maƙoci na wurin tafiya. Ko daga nan unguwar mutum ya shiga taxi zai shiga cikin gari, wanda ke damansa maƙocinsa ne, wanda ke hagunsa maƙocinsa ne. Addinin Musulunci ya mahimmanta kyautata ma maƙoci domin a samu kyakkyawar rayuwa. Menene rayuwa? Dama al-akhlaq. Abubuwan da muke lissafa su a cikin shine kulawa da addini, waɗannan wasu abu daban ne, amma akwai abin da suke gabansu. Misali, idan mutum yanzu ya yi sallah, ya kyautata sallah, amfanin ta taƙaita a gare shi ne kaɗai. Haka azuminsa, amfanin ya taƙaita gare shi kaɗai, ballantana aikin hajji sauransu. Menene yake ta'addi, yake faɗaɗa ya tsallaka ya iske wani? Kyawawan halayenka. Shi sa manzo Allah yake cewa inna ma bu'istu sallallahu alaihi wasallam, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni gaba ɗaya dalilin aiko ni don in cika kyawawan halaye. A wani hadisi yake cewa misali na kamar gini ne aka yi, kowa zai wuce yana mamakin wannan ginin, amma sai kowanne zai ce kash, ina ma can wurin an gyara kaza, ina ma can wurin an sa kaza. Yace to ni ne wannan kazan da kowanne yake cewa ina ma ba a sa shi ba, ina ma an sa shi. Bi ma'ana akhlaq. Ko malamai suna faɗa mana sayyidina Rasulullahi, wanda suka rayu da shi, suka miƙa wuya gare shi, suka ba da gaskiya gare shi, mafi yawan su kyawawan halayensa ne. Ba magana ne na karama, ai magana ne na mu'ujiza. A'a, mafi yawa ma mu'ujiza ba ta sa a bi annabawa. Su mutanen zamanin za su ce in kai annabin Allah da gaske ne, ka yi mana kaza ko? Amma in yayi fa, ai ba sa bi. Mafi yawa haka ne. Babu wani annabi da al'umma suka kalubalanci cewa in dai kai annabi ne kai mana kaza, kuma abin ya tabbata yayi musu da izinin Allah, suka ce mun yadda. Sai kaɗan, sauran fa halaye ne. Misali, duka mun san wannan kisa ne, wannan baiwar Allah ko, da sayyidina Rasulullah ya ɗauko mata kaya, ya kama mata kaya, ya kawo mata gida ko, tun ana rayuwar Makka. Da za ta zai fita sai ta ce samari na rasa me zan baka, irin da halayen iyayen magabatar da. Ta ce me dan zan dan baka, ta rasa. Ta ce amma zo in maka faɗa. Akwai wani, ta faɗi sunansa sallallahu alaihi wasallam, yana nan yana cewa kaza, yana faɗin kaza, yana faɗin kaza, ka kiyaye kar ka bi shi, yana batar da mutane. Ce to ai ni ne. Ta ce kai ne? Eh. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bi ma'ana kaga a nan Abin da yake kwakwalwanta bisa abin da ya zo mata akan magana a kansa, kaga alama bata ma taɓa ganin sa ba, abu daban ne, amma yau ta ga mene? Ta ga mu'amala. To babu abin da ke kawo zamantakewa ya kyau a al'umma sai kulawa da makoci. Makoci a wurin ibada musamman, ina kullum ina faɗan cewa ina mamaki, kullum al'umma suna taruwa hamsu salawat, ladan zai ce hayya ala salam, liman zai miƙe ya ce istau. Ai ka san shi ya zauna wurin, ai ba zai yiwu ba, ai ka san ba zai yiwu ba, ko na magana ne kawai. Ba zai yiwu liman ya miƙe ya ce istaqimu i'tadilu ba, amma wai a masallacin ko a zawuyan wai akwai kafan wani a gefe, wai ai ba sa magana. Liman ya ta faman a daidaita sahu, amma zuciyar mene ta fandare. Kan ina mamaki, kullum ana taruwa a sallah wuri ɗaya, amma wasu ai ba ma yi, ba ma shiri da wani. To me yasa wannan gogayyan da ake haɗuwa kullum bai kai ma yasa an manta abin da ke faruwa ba? Kuma mutum ɗaya baya gaba, mutum ɗaya baya gaba. Allah ya faɗa mana, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. In ka ga gaba ta tafi, ta miƙe, ta yaɗu, ta tabbata a cikin mutane, to kowa na son ai faɗa ne. Sayyidina Rasulullahi sallallahu ya faɗa mana, la yahillu limri'in ko limuslimin an yahjura akhahu thalathata ayamin, ko a wani hadisin an yi na'am na'am. To shikenan, to ai da doma na fashi ne. Na'am, bai halasta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa fiye da nawa ba, kwana 3, ya zama ba ku tozali da shi ba ko ba ka ba shi. Amma a lokacin da yake ka riga ka ce assalamu alaikum yana daman ka, amma har yanzu zuciyarka tana riko da shi. Ka riga ka ce assalamu alaikum a hagunsa wurin sallah, amma har yanzu zuciyar tana riko da shi. Kaga wannan da matsala cikin wannan. To amma menene abin da yake faruwa lokacin da wancan ya ja sai wannan ya saki? Me nake so in ci a nan wurin? Zama da maƙota cikin yanda addinin musulunci ya shimfiɗa shi ke tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Musamman idan Allah ya taimake ka abokan zamanka ba musulmi ba ne, ƙalubalen ya fi yawa. Taimakon Allah ne, saboda nan ne ma za ka yi abin da gaske. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko Allah ya taimake ku a fahimtar kuma ba ɗaya ba ne a fahimta na addini ba. Wannan duk Allah in ya taimake ka wannan, to wani makaranta ne kuma za a zauna a zuba shi. Misali, in aka ce abokan zama makota ba addini ɗaya ba, sai ka ɗauko wannan hadisin. Manzala yake faɗa masa sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana. Mu ma'asharul anbiya'i, inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum bai halin mu ba. Wane kenan bai halin mu ba? Wanda bai tausayin wane. To a hankalce da musulmi mai cewa la ilaha illallah da wanda bai santa ba, wai babba? Wanda ke cewa la ilaha illallah dole bai ma san kalman ba, waye babba? To an ce kuma ka tausaya ma na ƙasa da kai, kaga zaka tausaya ma arne kenan. Aka tausaya mashi, kai ne babba. Nan ba maganan ya mun sai na rama, kai ne babba. Ba girman kenan ba. Hausa suna cewa ne babba mene? Babba juji. Tunda kai ne babba, ka san abin da bai sani ba, kana kadamin abin da ba shi a kai, dole ka tausaya masa. Nan ne za mu gane hadisi karara na wannan makocin da yake zubo bola gidan Sayyidina Rasulullahi. Ko ba haka ba ne? An tayawa za a yi a sheko shi waje. Manzala ya ce ba iyalansa ku tattara, ku ce kala. Ya ce kar a ce kala. Wani lokaci da kansa zai tattara, a tattara a fita da shi. Abin mamakin shine ran da ba a watso wannan bolar ba, uni guda iyali suna fira, oh yau abin mamaki, wane yau kuma shiru. Sai ce to da dalili, mu je mu duba shi. Tunda abin da ya saba yi ne, wala Allah ko rashin lafiya. Manzala ya tashi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ya sallama. Ba yahude ne, ba musulmi ba ne, takala ce kawai. Kuma mafi yawa rashin zaman lafiya a makoci takala ce. Zai yi ne din sai ya kirkiro fa abin da za a yi, in ma da wani magana yayi. Sai na Rasulullah ya shiga, Ya nemi izini, ya ce to an saba ne ana watso bola, muka ga shiru, ko wala Allah ba lafiya. Sai ce wannan wani irin mutum ne kai? Cutarwa ake yi amma yau ba a yi ba, kana bibiyar ko lafiya. Me ya faru a lokacin? Ashhadu an la ilaha illallah. Me ya kawo wannan? Husnul mu'amala. Babu yanda za a yi mutum yana muzanta maka, kai kuma kana kyauta masa, wallahi sai ya gaji. Wannan da ya zo ya kawo karan makwacin sa, manzo Allah yake cewa ya Rasulullahi, makoci na ban jin daɗin zama da shi. Ko ba haka ba ne? Kullun ya kawo masa ƙara, sai ya ce in Allah ya kai mu gobe da safe kana koma sallan asuba, tattaro kayanka gaba ɗaya ka jibga a ƙofar gida. Gaba ɗaya ya fake ɗin kayansa gaba ɗaya fito da su waje. Ya ce duk wanda ya tafi ka ce wallahi zan yi ƙaura ne, makwacina baya ƙauna na. Shikenan gari wai, ah, lafiya wane, za a yi? Wallahi zan bar unguwa ne. Me ya faru? Wallahi wane cutar da ni yake. Sai ce bai kyauta ba, Allah wadaransa. Aka uni kowa na cewa bai kyauta ba, abin sai ya dame shi, da kansa ya zo ya ce mu koma da kayan cikin gida. To saboda haka nan mu musamman masu zama cikin ƙwarya na babban birnin tarayya, wanda yake da wuya a ce kana zaune ko ina naka, ka kalli iyakan ganin ka damanka duka addinin ku ɗaya, iyakan ganin ka damanka haka, kar ka cutar da abokin zama, ko da kalma, ko da aiki, ko da kallo, ko da izgili. Izgili, saboda zuciya ce ta ɗan adam. Ɗan adam jubatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Idan ɗan adam yana kyautata ma halitta, wannan halittan yau da kullum sai ya mallake shi. To saboda haka nan mu zama mafi abin misali a cikin jakadojin Sayyidina Rasulullahi. Yayi zauna da makotansa. Kafin ma mu je can da nisa, ɗan adam kanshi nan, shi kanshi makocin kansa da kansa ne. Meye makocin kansa da kansa? Abu uku ne aka cakuɗa aka ce su rayu tare. Aka yi maja ɗinsu aka ce su rayu tare. Menene waɗannan gaɓoɓin? Ga su 360. Ko ba haka ba? Sannan sai ruhin da ke cikin gaɓoɓin, sannan kai sirrin cikin gaɓoɓin, aka ce ku rayu tare. To kowane gaɓa amana ne a hannun wannan hannun da Allah ya makaramci da shi, da kake baɗu da shi, da shi kake amsa, da shi kake shafa, ka san laushi, ka san kaushi, ka san liƙuƙui haka, to ni'ima ne. Kar ka miƙa shi inda zai yi saɓan Allah. In kai haka ka jawo magangan jikin azaba, sakamakon azaban da hannun ya jawo duka jikin zai yi. Kunni da Allah ya hore maka din ka ji ne, ka ji. Haka Allah ya kunni ya ji, ya ɗauki mataki akan abin da ya ji, to kada ya ji abin da Allah baya so. Idanu amana ne, abokin zama ne, makoci ne. Allah ya mata aka da shi ka kalla, ka iya fayyace abin da ba a fayyacewa, ka san baki, ka san fari, ka san gaba, ka san baya, ka san kusa, ka san abin da zai zo. Dama da kunni ya baka signal, sai ka kalli wurin kai tarkizi akan abin. To shi ma amana ne. Kafarka, kar ka taka ka je inda Allah baya so. To wannan gangan jikin kanshi amana ne. Sannan shi ruhin da aka hada shi zama da gangan jiki, shi wannan so yake kullum a koma wurin Allah. Ko ba haka ba? Shi kuma gangan jiki so yake a ci, a sha, a yi bacci, a yi barbara, a yi miƙa. To ka ba ruhi haƙƙinsa. Me haƙƙinsa? Ibada. Ka ba jiki haƙƙinsa. Me haƙƙin jiki? Ya zama qalbun salim fi jismin salim. Sai ta Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wata ran ta ga wani mutum yana tafiya lagwabai lagwabai kamar ya faɗi. Ta ce me ya samu wancan? Aka ce ai su ba su san duniya. Ta ce taka da kyau. Ta ce Umar in ya tafiya sai an ji dub dub. Ta ce kuma kana idza masha asra'a. Ta ce Umar, ta ce ina kai ina Umar, Sayyidina Umar. Ta ce in ya tafiya sai ka ji jib jib, sai da lafiya. Ya ce wa idza daraba auja, in ko ya kai duka sai wurin ya miki. Wa idza takallama asma, in zai magana mutane daga nan wajen mutane 1000 sai sun ji. Ko ba haka ba? Kaga lafiyan jiki. Lokacin kuma da zuciyanta ta allake da wane? Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan jikin amana ne, kar ai ihmalin sa, kar ai misali, ƙarin misali akan wannan mutumin da ya zauna ko yana cikin rana ko maza ya ce me ya samu wancan? Aka ce ai alƙawari ne wai ba zai shiga inuwa ba. Yace ya shiga inuwa, kuma bai shan ruwa sai na ɗumi.
Sai ce a'a, ka sha ruwan sanyi kafin jikinka ya gode, zuciyarka ta gode. Saka ma'ana shine wannan hadisin, inna lijismika alayka haqq, wa inna li'aynika alayka haqq, wa inna li ahlika alayka haqq, wa inna li zawjika alayka haqq. Wanda gaba ɗaya yayi boycotting rayuwa da al'umma ko sun je wurin Sayyidina Aisha, Allah ya kara mata yadda, matsayinta na uwar mu'mine, sukan shiga ta ba su labarin ya rayuwar manzon Allah yake. Samari uku suka shiga wurin ta ko ta tsima su suka jika. Ɗayan ya ce to ba zama daga yau, ba maganan zuwa iyali, sai dai su zaman su kawai, sai su sha ina kallon su in sun ga za su iya. Ɗayan ya ce to kuma daga yau ni dai in rana ta fito ba maganan cin abinci. Ɗayan ya ce shi kuma daga yanzu ba zai ƙara bacci da daddare ba. Kaga wannan saumu dahri, wancan qiyamul layli ala madaris sa'a, shi kuma wannan i'tizal, ya kaurace ma iyali. Sai na Rasulullah ya samu labari, ya ce ku zo. Yace kai da kace ba ka ba cin abinci da rana, kullum azumi ne, ya ce ka zaɓa ko ka rinka yi yau gobe ka huta. Ko ba haka ba ne? Ai farko ce masa yi ka rinka yin uku a duk wata. Yace ya Rasulullah zan iya fiye da haka. Ko ya ce to ka rinka yin Alhamis da Litinin. Yace zan iya fiye da haka. Yace to ka rinka yin yau gobe ka sha. Sai ya ce zan iya fiye da haka. Yace babu kaman babu abin da ya fi haka. Kana nabiyullahi Dauda yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Yace kai haka. Ya kira wanda ya ce kuma shi daga yau ba shi ba maganan iyali. Sai ya ce a'a, ka raba daren uku, ka samu bacci isasshe, ka tashi cikin dare ka biya haƙƙin iyalinka, sannan kuma dare na ƙarshe kuma ka yi ibada. Ƙarshe ya ce musu ni ma ina da iyali, ina azumi, nakan ci abinci, kuma aure shine sunna na annabawan Allah. Wanda yake kyaman sunnan annabawa su ma suna kyaman shi. Shine annakahu sunnati, annakahu sunnati ko faman ragiba an sunnati falaysa minni. To kaga wannan kawai akan karin kanka ne kai wanda Allah ya hada wannan jikin da ruhi. Sannan sai kamar da muka magana akan makota, haka abin yake wurin aiki a office, office da office makota ne. Amma babban office ne, tebur da tebur makota ne. Idan a kasuwa ne, rumfa da rumfa makota ne. Magabata zamanin daular Abbasiyya, makota da yake tarbiya ne irin na musulunci, ka san tsarin su, in gari ya waye kowa zai fito da kujera ya zauna a bakin shagonsa. In ya cinikin farko sai ya koma cikin shago. In wani ya zo wurinsa zai ce leƙa, kaga kujera a makocina? Ya ce a'a, eh na gani a waje. To bai cinikin farko ba, ka sai nashi tukuna. Ba wanda zai karɓi ciniki na biyu sai an yi first round. Duk wanda kaga kujeran shi a waje kusa da ƙofar dukan ɗin shi bai ciniki ba. Me yasa? Wala Allah ya ce ma iyali an jima a aiko yaro a karɓi na cefa ne. To sai kowa ya gama cinikin farko tukuna, sannan sai a koma da kujeru cikin shago. Wannan kuma ya rage ga kwastoma sai inda ya shiga. Amma in dai da kujera a wani ƙofar shagon, wancan ba zai bayar ba. Me yasa? Makotaka. To wannan haka kana wada suke yi a kasuwanni. Wannan iyaye musu ma haka yake a kantu a kurmi. Amma yanzu fa shi sa mazala ya hana tariya ko? Ya hana tariya saboda yana samar da gaba tsakanin mai shago da mai shago. Ko ba haka ba? In kasuwan karkara ne, mutum ya je bakin gari, in awakai ya saye ya karɓe, kaji ya karɓe, ya buge su yanda yake so, ya musu tayin banza. Shi mutumin ƙauyen bai riga ya shigo kasuwa ya je ya farashi yake ba, kuma da kanshi ya shigo da kayan kuma ya sa musu riba yanda yake so. Haka masu tarayya a kofofin kasuwa, ya tare, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. To duka wannan me shi yasa zaga yanzu kasuwan ba albarka, shago da shago babu ina kwana. In ka zo ka ce ina wanda, ce bai san inda yake ba. Alhali maimakon ya ce bari in kira maka lamban wayarsa, babu ƙauna, babu ƙauna. Saboda kasuwancin ba ana yi din ibada ba ne, ana yi din sai na ga bayan wane ne. Wannan shine haƙƙin makoci. Sannan duka mun san kisan wa'annan shuhada'u ko ɗayan cikin ma'araka da aka fita jihadi, ga suna azuba ne majinyata sun kai wajen 30 da wani abu majinyata. A ƙa'idar first aid, isafatul awaliya, akan duba waye fi jin jiki ko In aka zo masu taimakon gaggawa sun zo sun ɗan gwaba mishi ruwa a baki da sarka, sai ya ce a ba makoci na. Na ji yayi na nishi, ya fi ni jin nishi. Kaga filin ɗin makoci suna koci duka sun yi jina jina suke, jina jina suke wurin shi da hadi, amma zai ce a miƙa, raji wancan ya fi na ji yunƙurinsa ba irin nawa ba. A gwaba ma na biyun, ya ce a miƙa ma na uku. Malaman suka ce ƙarshe mai ba da ruwan sai da ya je kan na ƙarshe, ya ce a dawo ma da na farko. Kafin a dawo na farkon duka sun rasu. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ko wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan shine yan uwantaka. Sai na Rasulullahi lokacin da aka hada yan uwantaka tsakanin mutanen Makka baƙi sun zo garin ina Madina, su kuma mutanen Madina su masu karɓan baƙi ko ai sai ɗaya ɗauki ɗaya mutum kai ce zo mu je gidan wurin iyalina, ya tara su, ina wance ku zo ku zo, ina wani, ya ce kaga iyalina, zaɓa ka zaɓi ɗaya, sai ya zaɓa ya saka sanan ta idda, ga iyalaina, sai ya zaɓa shi baƙon ya sake ta ta idda, domin ya baro maka bai da mata, wata an ƙwace mishi ita, wata kuma addini ya raba ta ce ba ta bi shi ba. Gidan za su raba bisu ce wannan ga naka, a gona an raba gonan dabino an ce ga naka, a kasuwa an raba haka. Shine Allah ya yabe su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim ko hatta mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su kuma muhajir aka ce humus sadiqun. To saboda haka idan akwai ƙauna tsakanin juna, akwai haƙƙin makoci, wallahi ba za a yi gaba ba. Haka a gida, musamman wanda Allah ya azurta shi da mata fiye da ɗaya ko biyu, su kiyaye ya nuna musu wannan haƙƙin maƙotakan na tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama da abokiyar zama. Da in za a yaye yaro, ɗakin kishin mahaifinsa ake yaye shi, ba gidan kaka ake kaiwa ba. Mu ɗin nan yan baya baya, alhamdulillah, muna primary 4 ba mu san wace ce mahaifiyar mu cikin mata ba huɗu ba. Muna primary 4 lokacin ko ai mun iya sa wando, amma ba mu san wace ce uwan wannan ba da uwan wannan. Sai in aka samu aka sai za a tafi unguwa na ba yawa, kaga an ɗauki yaro za shi gidan kakanninsa, ko kuma ɗayan ta rasu, an zo a kwashe ƴaƴan su kuma gidan kaka, to ashe ba kaka ba wata ta rasu ba. Me yasa ba bambanci? Domin abokiyar zama ce. Kuma an faɗa mana makoci shi zai fara shaida akan makocinsa. Haka a tafiya, an za a yi tafiya irin na da, za a yi sati a hanya, ko tafiya irin na 'yan kasuwa, za a tafi a sayo kaya kudu ko ina ne, wannan tafiyan a motar har a je a dawo, kowa kuɗin shi na ƙugun shi. To makotan juna ne. Akwai wanda sai dai in ba dai kafa a ƙwace dukiyar ɗan uwansa. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye. Sannan na uku, abin da ya shafi zamantakewan unguwa, musamman irin mu, akwai abubuwan da ba a buƙata su fito cikin gida. A da lokacin ana zaman lafiya, al'umma suna da kyakkyawan wayewa, kowa kwatan gidansa rami ne. Lokaci yayi ko za a yi sallah? To shi kenan. To lokacin da kowa ƙofar gidansa rami ne na zuba kwata, ko haka ne ko ba haka ba ne? To amma yanzu da yake an ci gaba, kowa gida filayen ma sun yi kaɗan sauransu, an cike wannan ramin ko sai ya zama to komai zai fito ne. Kada ka sake abin najasa ya fito gidanka, abin najasa ya shiga masanka. Malamai suka faɗa mana, in makoci ko da masallaci zai tafi ko wurin sana'a ya fito, wani ya faltsa masa ko cewa ya kash ba kyauta ba, da matsala. Ko ba sai ya ce Allah ya isa ba, ya ce kash ba kyauta ba, ko da wani abu ya ɗarsa masa. Shi sa maza ke faɗa mana, kau da cuta a hanya sadaka ne, imadatul aza ani tariqi sadaka. To lokacin da aka ce in ka ga cuta a hanya ka kawar sadaka, to ina wanda kuma zai watso hanyar, zai gyara gidansa kalkal, amma duk da tikinsa zai kawo, zai turo waje ne. To wannan shi kanshi yana hana karɓan addu'a. Idan mutum yana so abin da yake farawa a muƙami ya zama mujabar da'awa, ya zama da ya ɗaga hannu Allah zai ce labbaika ya abdi, to ya kiyaye haƙƙin mutane.
Wasu suna ganin ma haƙƙin mutane ya fi tsanani fiye da haƙƙin Ubangiji, domin shi karamcin Allah ne, zai iya yafa ba kama sani ba, amma Allah baya yafa haƙƙin wani sai ya yafi. In dai haƙƙi na bawa ne sai ya yafi. Shi sa Allah ya tsara addinin mu, ya shimfiɗa dokoki na zamantakewa, saboda kar a zama cewa ana rayuwa tare, sallah tare, azumi tare, amma ana cutan juna. Wannan cutarwa kuma na ma'anan ko na hissan, har kallon banza, hatta zaman da muke yi, haƙƙin makoci, zaman da muke yi a bakin titi da yamma, ‘yan kasuwa sun dawo suna hutawa ko ma'aikata ko menene, wannan zaman shi ma yana da haɗari a makotaka. Idan ya zamanto lokacin maƙotanka suke fitowa harkokin cefanansu, matan gidan ko iyalin gidan, ka takura su, ka zalunce su. Wani tun daga farkon layi har ƙarshe ya ƙura ido, ya san wani tufa ka sa. Manzo ya faɗa mana ko iyyakum wa majalisu turqati ko qalu ya rasulullah fama lana fiha buddun innaha majalisu muhadathatina wa asmarina qalu idhan fa'addu tariqa haqqaha qalu wa ma haqquha ya rasulullah qala gaddu taraf. Manzo yake cewa ku kiyaye zaman dakali. Ka san ƙasan Hausa ne kawai ake akwai dakali. Ƙasan Hausa ne kai akwai dakali. So da rashin aikin yi shine majalisa ko sai za a ce ma ba a ga wani a majalisa yau ba. In ma'aikacin gwamnati ne bai wuce awa 6 a ofis, in ɗan kasuwa amma zai awa 10 a zaman da majalisa. Wannan Allah ya yi mana shi ma rashin shi ma musiba mai zaman kanshi ne. Ya kamata wata rana kafar ta magana akan zaman kashe wando, dumama dakali. Ai awa 10. To manzo yake cewa ku kiyayi zaman dakali. Sai ya rasul, suka ce ya Rasulullahi, su sahabbai da an ɗora su akan abu maganar shehi ɗazu, su suna aiki da ilimin su ne, kuma su ba sa munafunci. Tunda ya ce ku bari, to za su kawo hanzarin su don a gyara musu. Ya ce ku kiyayi zaman dakali, zaman kwararo, zaman layi. Suka ce Rasulullahi, al'adan mu ne haka nan muke fira. Yace to in ya zama dole ku ba hanya haƙƙinta. Me haƙƙinta? Yace kamewa, gabdul basar. In dai za a zo a ce salamu alaikum, da Allah kaga wani mutum ya wuce nan, ka ce me kama kaza kaza riga kaza, ka ce eh, to kayi shirme, ka kalle shi, kayi gulman hanya. In dai mutum zai wuce a tambaye ka salamu alaikum, kaga wucewan wani, ka ce eh, me kama kaza, ka ce to ka kalle shi daga sama har ƙasa, cutarwa ne, cutarwa ne. To saboda haka nan ɗan uwa, dama na faɗa muku ni zan yi sharhi ne akan magana da Maulana ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda. To kuma dama zama ne na tattaunawa da fira. To wannan ƙalubalen mu ne irin waɗannan abubuwa ɗin, kamar da shi ya faɗa da ƙa'ik muna raina su, amma suna da muhimmanci, suna da muhimmanci, suna da muhimmanci, suna da muhimmanci ƙwarai. Kuma sahabban sai na Rasulullahi da wannan suka yi fintinkau. Akwai abin da Allah ya faɗa musu, duk abin da Allah ya faɗa musu abin alfahari ne, amma akwai kalma biyu da Allah ya faɗa musu, ita ce gagarabadan su zuwa yau, ruhama'u bainahum din. Ruhama'u bainahum, wannan kalmar ita kadai ta zama abin alfahari ga wayannan bayan Allah. Ruhama'u bainahum, tsananin san su da alkhairin junansu, kowa na fatan wane ya samu alkhairi. Sannan kuma lokacin da ɗayansu ya samu matsala, shi zai sa goshe da kuka da iris yana cewa Allah ka yi mu wani matsala. Ina yawan faɗa, gyara uku ne. Ko dai in mutum yana barna ka jawo shi kai masa faɗa, ko ka tura masa wanda yake ganin nauyinsa ya masa faɗa, ko ka sa goshi a ƙasa cikin dare ka ce Allah ka shirya wani. Ba na huɗu, sauran gulma ne. Ba na huɗu inda shi kuma wani ya faɗa. Gyara uku ne. In mutum yana mummunan hali, ko ka kira shi ka bashi faɗa, ba halinka ba ne, haba ba ne, ka tashi musamman ka same shi, ko kuma ka tura masa wanda yake ganin nauyinsa. Shi ko ba cewa zai yi wani ya aiko ni ba, cewa sa zai yi wani ka gode ma Allah akwai masu kaunanka a garin nan. Ko kuma ka sa goshi ƙasa ka ce Allah abin da ka jarabci da shi Allah ka yaye mishi. Ba na huɗu, sauran gulma ne. Kuma haka sahabbai suke. Idan mutum ya rasa kabbaran harama ko raka'an farko ko sallar gaba ɗaya, za a ɗunguma a je a yi mishi jaje. Mu kuma da Allah bai jarabce mu, Allah ya kiyaye mu. Ashe haka abin ya faru. Shi yasa ina yawan faɗa, sallar su daban take. Ina mamakin in dai mutum na sallah tana kuma tsirga shi, kaga a mu'amala da matsala haka tsirga shi.
Ita ce kaɗai Allah ya lakasa dukkan damuwa, ce tana hana ko tanha anil fahsha'i wal munkari. To me kuwa sauran sabo? Ko dai fahsha ne, fuhushu, fasikancin kenan, munkar kuma zindiƙanci kenan. To ita tana hana shi. Saboda haka nan 'yan uwa, mu gyara alaƙar mu da bayan Allah, kuma mu saba wane ka yafe mun. Ita ma wannan kalman Malam Bahaushe yana ganin ya fi ƙarfinta. Shi yana ganin kamar shine Allah, ita ce bawa. Ka saba cewa a yafe mun, na yi kuskure, a yafe mun. Wannan kalmar mu saba faɗanta. In muka saba yafiya, wallahi akwai mutumin da zai taso kamar ya fashe ka cewa ya haƙuri, wallahi ya huta. Amma wani ya fi ƙarfin ya ce a yi haƙuri, sai ƙoƙarin kare kai, ba fa zai ce a yi haƙurin ba. A'a, ni kaza nake, to ka ce ka yafe mana. Mu saba yafiya tsakaninmu, mu saba yafiya tsakanin iyayen, tsakanin matayenmu, mu shafa yafiya tsakanin ƴaƴayenmu. In dai haƙƙi ne, ka ce a yafe. So da in ba a yafe ba, akwai matsala. Allah ya datar da mu, Allah ya amsa mana. Ai fa lokacin ya ƙure ai, dama an ce da minti 50. Allah ya ƙara ma lafiya wannan unguwa, wannan zawiya da sauran zawiya duka. Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara haɗa zukatanmu, Allah ya tausaya mana alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai ne ka baro ai, kai za ka yi magana, kai ka cusa ni. A'a, ina muƙaddamin zawiyan zai jawabin godiya ko kuwa ko ga shi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi Imam Malam Na'ibin Liman Malam Umar baya.
To.
Amma a madadin duka zawiyoyi da duk ruwa da su yana da shi ne.
Alhamdulillah.
Sannan can ƙasa muna da zawiya muna da mutiri.
Alhamdulillah.
Shi mukaddamin bai samu zuwa ba, yana ansaru Malam Sama'ila. Alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan ni'ima, hadhihi sharafatu wal wilayatu wal wirasatu wal khilafatu.
Astaghfirullah.
Alhamdulillah, wannan madadi a Shehu Ibrahim Makari, dukkan in wirasa ce ya karɓi ilimi da Allah ya ba manyan magabatanmu, in khilafa ne yanzu ke tare da ita.
Allahu akbar.
Allah ya bashi, in wilaya ce duka, in kuma ɗaukaka ne daman wa rafa'na wa makanan aliyya, yana kan wannan kadami. Shi yasa na ce masa alhamdulillah, Allah ya ba mu albarkacin su. Abin da zan ƙara faɗa mana yan uwa, a shi yana faɗa cewa ba mai yi in ba Allah ba, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai Allah. Amma kyakkyawan abu, maza Allah yana ishara cikin zukatanmu. In zuciya ce ke komai ya kyau. Shehu Ibrahim Makari ya faɗa mana haka, mu yi tanadin zuciyarmu, mu gyara ta, sannan abin da za mu karɓa ya amfani.
Na'am.
Wannan shi ne babban abin da aka mana. Da zuciya ta yi kyau, dukkan komai ya kyau. Da zuciya ta ɓaci, dukkan komai ya ɓaci. Za ka a madadin mukaddamai na nan Durmi 2 da 1 da Durmi 3, muna godiya yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
A Dr. shi Malam Usama, kullum ina jin labarin sa, yana zuwa Zurfai ba na samun ka, sai Malam Musa ba.
Muna ƙoƙarin ƙwadugo.
Sai kuma Malam Suleiman ya tafi da shi.
Allah sarki.
Allah ya saka muku alheri cikin wannan hidima da ke wannan abin da suke yi, wata ran mutum ba zai yi ba ko da raye saboda shekaru. Mu ma haka ne, wa zaman ba za mu yi ba saboda shekaru, ko an mutu kamar yadda shi ya faɗa dazu, ko kuma kana nan ba lafiya, kafa ka bai saka tafi ba.
Allah. Allah.
Kana jin alheri, ko an ɗauke ka an kawo ka wajen, ba kai saka komai ba saboda yanayi.
Allah.
Don haka muna gode Allah. Matasa, mu tsaya da gaske, mu nemi albarka. Albarakatu tushtara.
Na'am.
Albarka ana sayan ta ne, komai sayan sa ake. Saboda haka mu nemi albarka. A na zanna da wanda ko karatu zai yi na izu ɗaya ko biyu, duk abin da zai, ko tafiya zai yi, sai ya nemi izini wajen malaminsa. Haka sahabbai suke yi. Amma ba mu gane wannan wurin ba. Abin da shehi mana wa'azi kenan. Mun ɗauki malamanmu, iyayenmu kamar wasa. Komai ka nemi albarka, albarkan nan kuma saya ake. Saboda haka wannan shine wurin tsayawa da fahimta, mu gane. In muka samu wannan haske, to dukkan komai ma za mu same shi. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna fatan yadda suka zo mana lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya, alfarman manzala sallallahu alaihi wasallam. Dukkan bukatun su na alkhairi Allah ya biya musu, mu ma Allah ya biya mana. Wanda suka yi hidima cikin wannan zuwan nan, su ma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu alheri. Allah ya zama da yadda Allah ya faɗa alƙur'ani, mutanen kirki da suka yi imani, haka ƴaƴansu ma za su zama mutanen kirki. To muna roƙon Allah wannan alkhairi da muke ta neman albarka, in mun mutu ƴaƴanmu da jikokinmu su tsaya kai haka, dan shine abu da dan wani gidan za ka sun tashi sai a shafe su a manta da labarinsu.
La ilaha illallah.
To muna roƙon Allah da tawassuli alfarman annabi kar a mana haka, bijahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa akira dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya sauka.
Wassalam.
Allah ya saka da alkhairi. Shikenan, sai kiran sallah. Allah ya saka. Na.